Ake bayarwa, Allah ya sada su da shi, da mu da sun duka, Allah ya sada mu cikin gidan rahama dan albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, albarkan Shehu Ahmad Tijani, barkan Fatiha ma salatul Fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To alhamdulillah, yanzu mun sha addu'a daga bakin malamu Sheikh Malam Ahmad, limamin wannan babban masallaci namu na wannan gari. Sannan kuma za mu miƙa abin magana a wurin Sheikh Adam, insha Allah ya mana bayani akan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Sharif, afwan, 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 Sharif Adam Yaqub Mina, bismillah.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu. أبى قلب إلا أن يكون متيما. أبى قلب إلا أن يكون متيما. خليفة غرامي بالنبي مهيما. النبي محمد. أبيت بليلة ميسارنا مرشدا. أبيت بليلة ميسارنا مرشدا لذكر الذي كذب بدأ ومتما. النبي محمد. رسولا من المولى وآدم لم يكن. رسول من المولى وآدم لم يكن. رسول من المولى وآدم لم يكن. ويبقى الرسول دائما ومؤزما. النبي محمد. يا شيخ، يا شيخ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. An ƙi an sami ni sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya jama'atal muslimin. Gaisuwa ta musamman zuwa ga 'yan uwana manya-manyan baƙi da ke zaune a wannan taro.
Matsayinsu na 'ya'yan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Sharif Ibrahim daga Kano da Sharif Malam Tijjani, ya haƙuri na sa Malam, da Sharif Abubakar daga Kwantagora da Sharif Abubakar daga Kaduna. Allah ya ba mu albarkanku da ku da kakanku Sheikh Ahmadu Tijjani da babban kakanku manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan taro ya yi daɗin kai. Mu halarci taro ne na sharifai, sai gashi wannan taro ya yi sa'a, 'ya'yan manzan Allah biyar sanannu, ba mu san wanda ba mu sani ba, suna wannan taro. An gode Allah. Sai babban malaminmu, limaminmu, jagoranmu, limamin gari, Allah Ubangiji ya ƙara dafa mishi, Allah ya sa ya gama da al'umma lafiya. Sai kuma sauran 'yan uwanmu malamai da almajirai da mu almajiran almajirai. Bayan haka, an ce wannan taro za a yi magana ne akan maulanmu Sheikh Ahmadu Tijjani radiyallahu anhu. Sai dai kuma akwai ƙarancin lokaci kwarai-kwaren gaske. Ina ganin inda azahar zai yi ba za a tashi sallah ba, la'asar ta yi ba za a tashi ba, magariba ta yi ba za a tashi ba, lisha ta yi ba za a tashi ba, a gangara har zuwa asuba. Sai dai mu ɗan faɗi wani abu kaɗan game da Sheikh Ahmad Tijjani mu tashi. Balle ana sa ran nan zuwa azahar za a tashi, kun ga kenan na ma rasa daga ina zan fara. To amma a taƙaice bayani akan Sheikh Ahmadu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu maulanmu, idan kana son ka san shi ba daga kan shi za ka fara ba, za ka faro ne daga asalin shi sannan za ka san shi. Idan baka san asalin abu ba, ba za ka san abin ba. Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu anhu ɗa ne ga manzan Allah. Na lura taron nan duka masoya manzan Allah ne, ko? Ko ansa. Kuma sai na lura mun kira manzan Allah sai wurin yayi shiru kamar ba a son shi. Yawa. Haka ake so. Allah ya ƙara mana son annabi. Babu salati da za ka yi guda ɗaya, wannan salatin ba zai je gurin Allah ba, sai mala'iku sun ɗauki salatin sun je sun nuna ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gani, wani ɗan wani jikan wani ya yi maka salati iri kaza, an ambaci sunanka ya ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai manzo Allah ya ce to ku wuce da shi fadan Allah, sai ya zo a saka mishi a lahira. Jika ne ko ɗa na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Manzon Allah dai mun daɗe kullum ana ta gaya mana a mauludi, a masallatai, a wazuzzuka, wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun da ka san manzon Allah, to Shehu Tijani ɗan shi ne. In ka san girman manzon Allah, to Shehu Tijani fa ɗan shi ne. Sannan Shehu Tijanin nan don ya samu ƙarin daraja akan wancan babban darajan, sai kuma Allah ya sa ya fito ta jikin 'yar manzan Allah wanda babu kamanta, Fatimatu Zahara alaihassalam. Idan ka san girman Fatimatu Zahara, to Shehu Tijani faɗanta ne. Sai zama wanda Allah ya ƙaddara ya zama mijinta, wanda Shehu Tijanin nan zai fito a jikin shi zuwa jikinta zuwa duniya, shine Imamu Ali ibn Abi Talib alaihi salam. To idan ka san wane ne Imamu Ali ibn Abi Talib, to Shehu Tijani fa ɗan shi ne. Kila wani bai san Imamu Ali ibn Abi Talib ba. Imamu Ali ibn Abi Talib shine kanin manzon Allah nan wanda muka fi sani da Sayyidina Ali, wanda a mutanen duniya gaba ɗaya shine in an kira sunan shi ake cewa me? Karramallahu wajhahu. Shi ke da wannan matsayi, bai taɓa yi magunki sujada ba tun da yake. Shine baban Shehu Tijani. Kani ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, surki ne na manzon Allah. Shi ke auren yarsa Sayyidatu Nisa'il Alamina, Sayyidatuna Fatimatu Zahara. Shine wanda manzon Allah ke gaya mana, Aliyun minni wa ana min Ali, Ali ni ne, ni Ali ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine baban Shehu Tijani. Sannan ya fito a jikin wata mahaifiya mai daraja, Fatimatu Zahra alaiha salam, wanda manzon Allah ke cewa Fatimatu bud'atun minni, Fatima tsoka ce daga gare ni. To ita ce maman Shehu Tijani. Kun taɓa jin daraja da ya wuce wannan? Ku rinka magana. Tunda ni ban gaji ba, ai ku bai kamata ku gaji ba. Ba daraja sama da wannan ko? To sai Allah ya azurta duniya da wani ɗaya daga cikin manyan-manyan 'ya'yan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗan Imamu Ali karramallahu wajahu, ɗan Sayyidatuna Fatimatu Zahra alaiha salam, ya fito daga cikin taurarin da Allah ke nufin ya haskaka duniya da su, shine a Sheikh Maulanmu a Sheikh Ahmadu Tijani, babban sharifi, babban jinin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zamanto Allah ya kaddara akwai annabawa, akwai manzanni. Manzannin nan su 313 ko? Sannan Allah ya kaddara idan manzannin nan sun ƙare, kamar yadda aka rufe su da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, manzan Allah shine na farkon su na ƙarshen su, da shi aka rufe su gaba ɗaya. To bayan sun tafi, za a bar duniya haka? Ba zai yiwu ba. Tunda kuma manzan Allah shine annabin ƙarshe, wani annabi ba zai zo ba a bayan shi. Kuma Allah yana son haske da shiriya ya ci gaba a cikin al'umma. Sai Allah ya shirya mana a samu ɗariƙu, ɗariƙa, a samu ɗariƙa, ɗariƙa, ɗariƙa har 313 kuma adadin manzanni.
Sannan bayan manzon Allah sai ɗariƙun nan suka fara bayyana, ɗariƙa kaza, ɗariƙa kaza, ɗariƙan wani, shazaliya, rufa'iya da sauransu. Sai Allah ya zaɓo Sheikh na Maulana Sheikh Ahmadu Tijani ya zamanto da shi kuma za a rufe wa'annan waliyan. Shi yasa ake kiransa Khatimul Auliya, yanda ake kiran manzon Allah Khatimul Anbiya. Saboda da shi ne aka rufe wa'annan waliyan da Allah ya zaɓa ya ɗora ɗariƙun nan a hannunsu. Yanzu wane ne Sheikh Ahmadu Tijani radiyallahu ta'ala anhu? Mun riga mun san asalin shi, asali ne da babu kaman shi. To shi kuma fa shi wane ne? Me kake so a ɗauko daga Sheikh Tijani a yi magana a kai wanda ba zai gajiyar ba? Babu. Duk fanni in ka ɗauko shi game da Sheikh Ahmad Tijani kai magana a kai sai ya gajiyar da al'umma. Da farko mu ɗauko ilimin Sheikh na Ahmadu Tijani radiyallahu anhu, don ka san Sheikh Ahmadu Tijani ba irin ka ba ne. Wasu sukan ma tsallake su Sheikh Ahmadu Tijani su ce manzan Allah ma gaba ɗaya kaman kowa ne. To ba ma manzan Allah ba, Sheikh na Maulana Sheikh Ahmadu Tijani radiyallahu anhu ba kaman kowa ba ne balle manzan Allah. Bari ka ji cewa Sheikh Ahmad Tijani ba kaman kowa ba ne. Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu tun yana yaro ƙarami ya haddace Alƙur'ani. Ba wannan ba, Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu a lokacin da yake ɗan shekara 10 ya gangara zuwa 12, 15, duk wani ilimin da ake takama da shi a duniya ya haddace shi a kai, ba a littafi ba. Bari ka ji misali, domin babu lokacin bayani akan Sheikh Ahmad Tijani, sai dai a yanyanke a gurguje. Wata rana maulanmu Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu a cikin tafiye-tafiyen da ya yi ta yi a cikin Allah, ya zo wani gari. A wannan gari sai zai tadda wani babban rikici na ilimi, domin kasancewa 'ya'yan manzan Allah iliminsu daga Allah ne. Garin ana cikin wani babban rikici na ilimi. Wannan rikicin kuwa ga yadda ya faru. Wani bawan Allah ne ya zo masallaci ya yi sallah. Da ya zo masallacin nan yana riƙe da wani ƙunshin kuɗi a wani jaka. Sai ya ajiye ƙunshin kuɗin nan a gefe ya yi sallah a masallaci. Da ya gama sallah sai manta da jakan nan na kuɗi bai ɗauka ba, sai fita kawai ya ɗauki dokin shi ya hawa ya wuce, ya manta da kuɗin. Akwai wani makwabcin masallaci, shi kuma ya sauko zuwa masallacin ya yi sallah. Yana zuwa da yi sallah sai ga jakan kuɗin nan, sai ce Allah sarki, wani bawan Allah ne kenan ya zo ya sallah ya manta da jakan kuɗin nan. Da ya gama sallah sai ya ɗauki jakan kuɗin ya je haura saman gidan shi ya zauna ya ɓoye kuɗin. Bene ne gidan shi kamar irin wannan benen. Sai zauna a sama yana kallo ya ga waye zai zo neman kuɗin. Yana zaune yana gadi wa zai zo, wa zai zo, sai ga wannan bawan Allah ya dawo akan dokinsa, jikinsa na rawa, kuɗin da yawa ne. Da ya sauka akan doki ya gudu ya shiga masallaci, sai ga ya fito kuma jiki da sanyi, ma'ana sai gane wannan shi batar da kuɗin nan.
Zai hau dokin shi koma, sai kira shi daga saman masallaci, saman gidan shi. Bawan Allah, ko da ya daga ido ya kalle shi, sai ce hauro sama. Da ya hauro sama ya ce na ganka cikin damuwa, ko wani abu ne? Ya ce wallahi na zo ne na yi sallah masallaci kuma na manta da kuɗi, kuɗin ba kaɗan ba, na dawo yanzu wani ya riga ya ɗauka ban gani ba. Sai ce jira ni. Sai shiga ɗaki ya ɗauko jakan nan, sai ce masa wannan ita ce kuɗinka? Yake wannan ne kuɗin, wannan shine kuɗin. Sai miƙa mishi kuɗin shi. Sai mutumin nan ya ɗebo kuɗi ya bashi, sai ce a'a, tafi da kuɗinka. Wannan mutum saboda tsananin jin daɗi, mai kuɗin nan da aka ba kuɗin shi, saboda tsananin jin daɗi sai ce wallahi kai ɗan aljanna ne, in kai ba ɗan aljanna ba mata na sun saku, ko matata ta saku, saboda tsananin jin daɗi. Sai da ya koma gida sai tunani ya fara zuwa mishi. Ha, na ce mutumin nan ɗan aljanna ne, in ba ɗan aljanna ba matata ta saku, yaya ne na san ɗan aljanna ne? Sai shiga rikici. Sai fara yawo yana fatawa gurin malamai. Malamai ku fitar da ni, na shiga wani hatsari, na ga wani bawan Allah ga abin da ya yi mini, saboda jin daɗi na ce masa ɗan aljanna ne shi, in ba haka ba matata ta saku, menene matsayina da matata? Wasu malamai suka ce to ai matan ta saku kenan, tunda ai ba san ɗan aljanna ba sai Allah. Wasu malamai suka ce to su shawaran da za su bayar a nan, kar ya kori matan, su ci gaba da zama tare, amma kada yi komai da ita a matsayin mata, ya dai sa mata ido kawai har a mutu. In an je lahira mutumin nan ya shiga aljanna to matarsa ce. In kuma ba dan aljanna ba ne to dama bai yi komai da ita ba kuma. Sai fatawan malaman gari ya yi rinjaye akan wannan. Da haka wannan bawan Allah sai koma yana zama ne da matan shi kawai zaman kallo, ba wani abu namiji da mata da ke gudana tsakaninsu. To kun sa akwai kuntatawa a ciki, ga mata kana kallo kuma bata zama mata ba, ai ba magana kenan. Ana nan ana nan sai wannan yaro a wannan zamani wanda a shekarunsa yaro ne, mai suna Sheikh Ahmadu Tijani, sai shigo garin. Da aka ga irin fatawan da yake bayarwa a masallaci ya fi ƙarfin manyan malamai, gashi kuma yaro ƙarami. Sai wani mutum ya je ya sami wannan mai kuɗin nan da ya shiga wannan hatsari, ya ce fatawan da malamai suka yanke nan, ina mai baka shawara, akwai wani yaro ya shigo garin nan baƙo ne, amma wallahi ba yaro ba ne, ilimin yaron na yana da ban al'ajabi, ko za ka sake tambayan shi? Sai mutumin nan ya yi dariya ya ce haba haba, yanzu ba ka tausaya mini ma a halin da nake ciki, sai dai ka yi ta ƙara wahal da ni. Manyan malamai sun yi fatawa ka ce wajen tambayi wani yaro. Ya ce daɗe za ka bi shawara na, yaron nan fa a tambaye shi. Sai ya amince. Haka za ka samu Allahnmu Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu, Allah ya gafata malam, ga matsalan da ta same ni, gashi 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 gashi, kuma ni ga hukuncin da malamai suka yanke cewa in bar matan nan karan yi komi da ita sai an je lahira. Sai Sheikh Tijani ya ce a'a, wannan hukunci bai yi ba, ka ci gaba da amfani da naka matanka ne, wancan mutumin kuma ɗan aljanna ne. Kun san ba za a samu zaman lafiya ba kenan. Malamai sun yi fatawa, yaro ya warware, za a zauna lafiya? Sai labari ya bazu a gari, labari ya bazu a gari, ga wani yaro fa ya shigo gari zai kawo hargitsi.
Ya warware fatawan manyan malamai. Yaya kenan? Sai hankalin malamai ya tashi. Aka ja aka gaya ma sarkin garin, sai sarki ce a tara malamai kuma a kira yaron nan ya zo. Ya zai kawo mini fitina a gari? Malamai manya-manya suka haɗu, aka ja aka nemo Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu, aka kirawo shi gaban sarkin garin. Sai sarki ce, kai bako, malamai na sun yi fatawa, kuma kai kana yaro haka ka zo ka warware fatawan manyan malamai, ko kana da dalili? Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu ya ce, ina da dalili. Menene dalilinka? Ya ce tambayan da zan fara yi shine don a fito da dalilin. Ya ce wannan bawan Allah da ya tsinci kuɗin nan, a lokacin da ya tsinci kuɗin akwai wanda ya gan shi ne? Aka ce babu, sai dai Allah. Ba wani wanda ya gan shi sai Allah? Aka ce eh. Ya ce idan za ku fassara mini wannan magana, yana nufin tsoron Allah kenan ya sa ya mayar da kuɗin ko? Aka ce ƙwarai. Ya ce kuma lokacin da kuɗin nan ke hannun shi, kuna jin zuciyarsa ba ta son kuɗin? Aka ce ƙwarai kuwa, ransa na son kuɗin a lokacin, amma kuma sai ya danne abin da ransa ke so, ya mayar ma mai shi domin tsoron Allah. Haka aka yi? Aka ce haka aka yi, duk ba wanda ya ce ba haka aka yi ba. Ya ce to ku ji hukuncin da Allah ya yanke. Wa amma man khafa maqama rabbihi wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal ma'awa. Duk wanda ya hana ransa abin da yake so domin tsoron ran da zai tsaya a gaban Ubangijinsa, aljanna ita ce masaukinsa. Ya ce ashe Allah ne ya gaya mana mutumin nan ɗan aljanna ne, ba ni ba. Malamai suka sunkuyar da kai. Za su ce wannan aya babu a ƙur'ani ne? Eh? Sai sarki ya ce wannan ba yaro ba ne. Ina ne masaukinka? Ya ce ni a masallaci nake zama. Ya ce na yi maka masauki daga yau, kuma na naɗa ka kai ne sarkin malaman garin nan daga yau. Sheikh Tijani ke. Sheikh Tijani, karka ji mamaki ina ya samo wannan irin ilimi. Karka manta baban shi Sayyidina Ali ɗin nan karramala wajahu, shine manzon Allah ya ce ma ana madinatul ilmi wa ali babuha. Ni annabi ni ne birnin ilimi, Ali ne kofan shiga birnin. Duk mai son birnin ilimi to ya bi ta kofan gashi nan. Birnin ilimin manzon Allah kakan Shehu Tijani ne, kofan shiga birnin kakan Shehu Tijani ne. Yaya ba zai samu wannan irin ilimin ba? Wannan shine Sheikh Tijani radiyallahu anhu. Mu ajiye wannan saboda rashin lokaci. Sheikh Tijani radiyallahu anhu, mu yi maganan cewa a hannun shi ne Allah ya ɗora ɗariƙa na ƙarshe. Wasu mutane suna ganin Sheikh Tijanin nan wani ɓatacce ne, sun ce ya zo da wani abun da Allah bai kawo ba, ya zo da wani abun da annabi bai kawo ba, ya saba ma kitabu wa sunna, ya yi wane ne wane ne, don haka ɗariƙa ba ta da asali. To yanzu za kan ɗariƙan nan na Sheikh Ahmad Tijani tana da asali ko ba ta da asali? Idan kana ɗariƙa ka saurara, In baka ɗariƙa ka saurara don ka fara daga yau. Na farko idan muka duba a cikin Alƙur'ani, ai Allah ya ce mana mu yi sallah, ko bai ce ba? Kun gaji. In ba na gaji ba kar ku gaji mana. Kuma Ƙur'ani ya ce mu yi azumi ai ko? Kamar ya ce mu yi zakka ma. Yawwa, ya ce mu yi haji ma ko? Kuma sai ga shi a Ƙur'ani sai Allah ya ce mu tsarkake zukatanmu, ko bai ce ba? Kun ga ga sallah, ga azumi, ga zakka, ga haji, ga tsarkake zuciya, ko? Bari mu ga da tsarkake zuciyan nan da sallah da azumi da zakkan nan wanne ne ya fi girma a fadan Allah? A lokacin da Allah yake son ya gaya mana mu yi sallah, kalma ɗaya kawai ya yi mana, bai sake ba. Kalman nan kuwa shine wa aqimus salata, ku tsayar da sallah, bai ƙara ba. Duk Ƙur'ani ba ƙari. Kuma in ka sake jin maganan sallah ba wannan ba, bayani ne akan masu sallah. Alladhina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar walillahi aqibatul umur. Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu. Haka dai, sai dai bayani akan sallan da masu sallah, amma ba umurni ba. Umurnin kawai wa aqimus salata, ku je ku yi sallah. Yaya za mu yi sallah? Ku samu manzo Allah zai muku bayani, na sallame ku. Allah yana son mu yi aikin haji, yana son mu ba da zakka, sai ce wa atu zakata, shikenan fa. Kawai haka ya jefo abin a bushe, wa atu zakata, na sallame ku. Ya za mu yi zakkan nan? Ga annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai muku bayani, shikenan. Allah yana son mu yi azumi. Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ku je mun wajabta muku azumi, ku je. A to ku je, manzo Allah na nan zai muku bayani, shi yasa na turo shi. Allah yana son mu yi aikin haji, sai ce walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Ku je ku yi ta yi, wanda ya samu ikon zuwa haji ya je ya haji. A to ya za yi? A manzo Allah na nan zai yi bayani, ku je ku same shi. Ta saura tsarkake zuciya ko? Da Allah ya zo magana akan tsarkake zuciya, maimako ya ce ya yi wallazina amanu ku tsarkake zukata na sallame ku, bai haka ba. Don ya nuna girman tsarkake zuciyan nan, sai da Allah ya jera rantsuwa 11, ba sa abin da zai faɗa ba. Ku taya ni, wa shamsi. A ku rinka faɗi kuma wa shamsi, mu karanta tare. Wa shamsi wa duhaha. Ina zuwa, duk inda kuka ji wa rantsuwa kenan. Wa shamsi wa duhaha wal qamari idza talaha. Wan nahari jallaha. Wal laili idza yaghshaha. Was sama'i wa ma banaha wal ardi wa ma wa nafsin wa
Allahu Akbar.
Me Allah ke so ya gaya mana ya jera rantsuwa haka ba wanda ya sani.
Ashe na sai magana ne akan nafs wa nafsin, shine abin da yake so mana magana akai. Wa nafsin, rayukanmu, zukatanmu, ruhinmu. Menene jawabul ƙasa? Me yasa Allah ya jera rantsuwa haka? Na rantse ne, na jera wannan rantsuwa ne in ji Allah. Kun ga nafsin ɗin nan, zukatanku, rayukanku, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Wanda ya tsarkake zuciyarsa, wannan ya samu rabo. Wanda ya turkuɗe nashi, ya binne nashi a cikin zunubi da ƙazanta, wannan ya taɓe. Kun ga akan tsarkake zuciya sai da ayi azumi, ayi zakka, kuma ya sako shi ne ba rantsuwa. Mun fahimci wannan. Wannan yana nuna mana tsarkake zuciyan nan ya fi dukkan sauran ibada. Mun fahimci wannan? Ku ansa. Mun fahimci wannan? To yanzu da me za mu tsarkake zuciyan nan? Da me za mu tsarkake zuciya? Tunda an ce tsarkake zuciya ga matsayin shi, to da me za a tsarkake zuciya? Sai Allah ya gaya mana, allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. To ina zakirai? Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Waɗanda suka yi imani kuma zukatansu ke samun natsuwa da tsarkaka da zikirin Allah. Ku ji da kyau, da zikirin Allah zukata ke samun natsuwa. Sai malaman musulunci suka raba kansu gida biyu. Musulunci is an institution. Ba akwai makaranta a garin nan ba?
Salamu alaikum. Hello. Njuwa ne? Njuwa ne? Eh, an kawo. Yanzu ma muna wurin maulidi, ba ki zo wurin maulidi ba ne?
Maraba da shehinmu da abokan tafiyansa, Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa. Ina tambaya, yawa, akwai wani babban makaranta haka? Ku gaya min sunan shi. Eh? JSS Toto. A makarantar malami ɗaya ne? O malamai ne? Masha Allah. Akwai malamin geography, akwai malamin biology, chemistry, mathematics. Wayannan malamai da suka taru gaba ɗaya da fannonin da suke ɗaukawa, taruwan nan nasu sheme da wurin makaranta ko?
Sosai haka ne.
Haka musulunci yake. To sai malaman musulunci suka kasu gida biyu. Sai aka samu malamai waɗanda suka ɗauki nauyin karantar da mutane furu'a, wanda muka fi sani da fikihu. Suke koyar da mutane su tsarki, alwala, sallah, azumi, zakka, aikin haji da sauransu.
A ciki muna da wayansu manyan mazhabobi kamar su Jafariya, Malikiya, Hambaliya, Shafi'iya, Hannafiya da sauransu, suna da yawa, mazhabobi 87 ne. Amma manya da muka fi sani a nan haka nan gangare, za ka ji ana Malikiya, Shafi'iya, Hambaliya da Hannafiya. Kun ga su ake kira a immatul mazahibi, malaman mazhaba ko? To wa'annan su suka ɗauki wannan fanni. Sannan malamai na biyu sai suka ɗauki nauyin wannan tsarkake zuciyar nan da Allah ya ce a yi. A nan ne aka samu irin su Sheikh Abdulkadiri Kailani wa Jailani, su Imamu Shazali, su Imamu Rufa'i, su Maulanmu Sheikh Ahmadu Tijani. Wa'annan su ne ake ulama'u tazkiyatin nafs, malaman tsarkake zukata. Kuna tare da ni? An fahimci wannan? To mu je gurin malaman tsarkake zukatan.
In za ka sa ka naɗe shi a
Malaman tsarkake zukatan nan sai mu ɗauko wanda muka taru domin shi, Maulanmu Sheikh Ahmad Tijan radiyallahu anhu. Menene manufansu? Malaman tsarkake zukatan nan su ake kira ulama'u tazkiyatin nafs, tazki abin nan, tazkiyatin nafs, ko kuma sufaye. Ai muna jana sufaye, sufaye ko? To su ake kira sufaye kuma.
Ka ɗaure shi a nan ba ka ɗaure shi.
An samo sufaye daga sufi, an samo sufi daga sofa. Sofa kuma a Ƙur'ani ya ce wa nafsin, ya ce kad aflaha man zakkaha, ko? Kwansa man zakkaha, haka ne? Sai ce man zakkaha, zakkaha ko ka ce sofaha, da zaka da sofa manansu ɗaya. Zakka ya tsarkake, sofa ya tsarkake, kamar yadda ya zo a cikin Alkur'ani, wa asalin wa anharun min asalin musaffa. A aljanna akwai kogi na zuma tatacce, zuma mai tsarki. To shi yasa ake cewa sufi ma'ana wanda ya tsarkake zuciyarsa. Wasu sai su cewa sufi, wai an samu sufi ne daga buzu, ƙarya ne. Wai buzun sallah shine sufi, ba gaskiya ba ne. An samu sufi ne daga sofi, tsarkakakke, wanda ya tsarkake zuciyarsa kamar yadda Allah ya faɗi. To malaman sufayen nan waɗanda suke kiranmu zuwa ga su tsarkake zukatanmu, me suke nufi? Shi Allah mai tsafta ne, shaidan kuma ƙazami ne. Ko na yi kuskure? Allah mai tsarki ne, shi shaidan kuma ƙazami ne. Idan ka tsarkake zuciyanka sai Allah ya shiga, shaidan ya gudu. Idan zuciyanka bai tsarki ba, Allah ya fita, shaidan ya shiga. To sai malaman nan na sufaye suka ɗauki nauyin su tsarkake mana zukatanmu don Allah ya shiga ciki. To me ake nufi da a tsarkake zuciya? Idan zuciyanka ya tsarki, me ake nufi? Ana nufin ne fa Allah ya shiga zuciyanka. Shigan Allah zuciyanka shine ka so Allah. Haka ana kiranka ne zuwa ga yanda za ka so Allah. Yaya son Allah yake? Yanzu ku bi ni a sannu mu duba manufan sufayen nan. Saboda wanda bai sani ba sai ta zagin su. Ai sun kawo bid'a. Eh, bid'a. Iyyakum muhaddathatul umur, fa inna kulla muhdathatin bid'a, wa kulla bid'atin dalala, wa kulla dalalatin fin nar. Saboda rashin sani, dole ne a san menene bid'a kafin a hana bid'a. In ba haka ba sai ka hana sunna kana ganin ka hana bid'a.
Wayannan sun zo ne su karantar da mu menene, yaya za mu tsarkake zuciyarmu yanda Allah ya mana umarni a Ƙur'ani, kada aflaha man zakkaha. Shi yasa idan kai karatu da kyau zaka ji ana cewa algaradu. Na karanta wani littafi a Makka, irin inda suke aje littafan nan, na ɗauki littafi na karanta, na gano magana ne akan wai sufanci hanyar bata da Larabci. Sai na ɗauka ga me ke ciki, sai suke magana akan wai sufanci bata ne, kafirci ne, wani sabon addini ne da ya zo daga baya. Kun ga wannan rashin adalci ne. Ka duba mana masu sufancin su me suka kira sufanci. Ga definition na sufanci: algaradu min tasawuf tasfiyatul qalbi an ghairillah والصعود بالروح إلى عالم التقديس بإخلاص العبودية لله الخالق. Wannan shine definition na sufanci. Yanda za ka tsarkake zuciyanka ga barin wani Allah, ya zama ba kowa a zuciyanka sai Allah. Wannan laifi ne? Kuma ka haura da ruhinka zuwa fadan Allah ta hanyar tsarkake ibadanka, ya zamanto ibadanka ya tsarkaku ga barin kowa sai don Allah. Wannan laifi ne? To wannan shi ake kira sufanci. A dasa maka kaso Allah. Bari mu ga yaya son Allah nan yake, don mu san sufayen nan su Sheikh Ahmad Tijani sun nufo mu ne da alkhairi ba da sharri ba. Bari mu je cikin Suratu Yusuf. Ba karanta shi za mu yi ba, amma mu kalli Suratu Yusuf da zukatanmu mu gani. Mun kalli Suratu Yusuf ko? Mun ga abin da ya gudana tsakanin Annabi Yusuf da Nana Zulaiha ko? Eh? A lokacin da, bari ku ji son Allah yanda yake, abin da sufa yake ƙoƙarin su dasa mana. A lokacin da Nana Zulaiha aka jarabce ta da son Annabi Yusuf, son da ya yi tsanani, ya yi tsanani, ya yi tsanani, har ya fi tsanani tsanani. Son da Allah ya gaya mana Ƙur'ani, qad shaghafaha hubba. Da son ya kai so, Nana Zulaiha mace ce mai kamun kai, saliha, ba mazinaciya ba ce, ba maɓarnaciya ba ce. Amma an jarabce ta ne da son Yusuf, son da ya fi ƙarfin control na zuciyanta. Ai mun gano a lokacin ta kira Annabi Yusuf ko? Zuwa ɗaki. Ɗakin yana da, gidan yana da ƙofa bakwai. Ta shigar da shi ƙofa bakwan nan, wa gallakatil abwab. Kowane ƙofa aka shiga sai ta kulle, a shiga wannan ta kulle, a shiga wannan. Bayan an gama shiga na bakwai gaba ɗaya, sai ta kalli Annabi Yusuf. Bari ku ji son Allah yanda yake. Ta kalli Annabi Yusuf shiru, sai ta ce, ma ajmala ainaka ya Yusuf. Ka Yusuf, Allah ya yi maka ido mai kyau. Sai ce mata, ya ke Zulaiha, wa'annan idan duna da kike gani masu kyau, awwalu ma yasilu minni ba'dal maut. Su ne abin da za su fara zagwanyewa daga gare ni bayan na mutu. Ashe ba kyau ba ne. Ta ce, ma ajmala sha'aruka ya Yusuf. Kai Yusuf, Allah ya maka gashin kai mai kyau. Sai kalle ta ce, ya ke Zulaiha, awwalu ma yatakasatu minni ba'dal maut. Wannan gashi mai kyau da kike gani shine abin da zai fara tsintsinkewa daga gare ni in na mutu. Ashe ba kyau ba ne. Duk kyau da bai zai dawama ba, ashe ba kyau ba ne. Sai ta ce masa, ma ajmala jasaduka ya Yusuf. Kai, amma jikinka na da kyau fa Yusuf. Sai ce mata, ya ke Zulaiha, awwalu ma ya'kuluhu dudu minni ba'da al-maut. Kin ji abin da tsutsa zai fara ci a gare ni bayan na mutu. Ashe ba kyau ba ne Zulaiha. Sai ta ce masa, haitalak.
Na shirya maka, bismillah, ina son ka sadu da ni. Sai ce mata ma'azallah. Tana ƙoƙarin ta kira shi zuwa wani barna, shi kuma yana ƙoƙarin yadda zai cusa mata ta so Allah, ta san Allah, ta so Allah, ta san shi, ta so shi. Ma'azallah, sai kawo mata Allah cikin zuciyanta. Anan ya karanta da ita karatu, ya nuna mata Allah. Wannan son da kike mini, Allah ya kamata ki so haka, ba so bane irin na barna, ki so ubangijin da ya halicce ki. Ya ta mata wa'azi, ta kamo shi ya gudu. Annabi Yusuf na juya baya zai gudu, sai kofofin suka fara budewa, da kansu suke ta budewa, tana bin shi, ƙofa na budewa. A ƙarshe bayan an gama wannan duka, ba sai aka kai shi kurkuku ba ko? Mu yanke labarin. Da ya je kurkuku ya shekara 14 a kurkuku, ya yi 7, sarki aika a kira shi, ya ce a ja tambayi sarki, ma balun niswatin lati qatta'na aydihunna, matan nan da suka yanke hannunsu a tambaye su nike da laifi ko su kafin fita. Maimakon ya fito, sai aka mantar da ɗan saƙon, sai da aka ƙara shekara 7 kuma. Kafin Annabi Yusuf ya fito daga kurkuku, wa'azin nan da Annabi Yusuf, kun ga babban sufi kenan Annabi Yusuf, ya yi ƙoƙari ya dasa mana na Zulaiha son Allah a zuciyanta. Kafin ya fito daga kurkuku tana ta tadabburi, tana tunani akan wa'azin nan da ya mata a wannan lokaci. Kafin ya fito daga kurkuku, Allah ya riga ya shiga zuciyan Zulaiha, ta riga ta san Allah, ta riga ta so Allah. Da Annabi Yusufa ya fito daga kurkuku, ƙarshe sai suka yi aure ko da Zulaiha. An yi haka ko? Ba ku ansa ba yi. To bayan sun yi aure, bari ku ji. Dare ya yi, ango ya shiga ɗakin amaryan shi. Yana shiga ɗakin sai ga Zulaiha tana sallah. Sai kwanta yana jiranta ta gama sallah, ya ɗauka sallah da za a gama ne. Yana kwance shiru shiru shiru, kun san ango ko? Shiru shiru shiru, amarya ta ƙi gama sallah. Sai ce ke, waya shaninki ne? Sai ta ci aya, kai min haƙuri mana zuwa safe, yanzu na tare da masoyi na, kai haƙuri bari in ci gaba da sallan nan, yi haƙuri bari zuwa gobe. Ya ce shikenan, ci gaba. Ta ci gaba da sallanta, da rana ya shigo ya ga tana sallah. Ha, ya tsaya ya jira ya jira ta gama sallah, ta ki gama. Ya sha ke yaya? Ta ce da Allah ka yi haƙuri, na tare da masoyina, bari zuwa dare mana. Ya ci azali ya zo mu yi magana, ya kamata an fahimci abin da ke faruwa. Ya ce ba ke bace a wancan zamanin kike bi na cikin haram, ina ta gudu kina bi na, yau kuma ni ina binki cikin halal, kina gudu ina binki a cikin halal, mai sirrin wannan? Sai ta ce ya annabin Allah Yusuf, innama kuntu uhibbuka qabla an a'rifahu, falamma araftuhu fama abqa mahabbatuhu mahabbatan lisiwahu wama uridu bihi badala. Ta ce ma Annabi Yusuf, ai da wannan son da ne maka duka ban san Allah ba ne a lokacin, ban san wannan son Allah ne ya kamata a yi ma ba, amma bayan baka nan sai na fahimce shi na so shi. Son da na masa kuma ya cike mini zuciya ta yanda bai bar kafan da son wani zai shiga ba, kuma bana bukatan canji, sai ka yi haƙuri Yusuf. A'a, a shaka son Allah yake? Sai ce to albishirinki, inda Allah zai cece shi. Ya ce albishirinki, Allah ya yi wahayi zuwa gare ni, ya ce zai bani 'ya'ya biyu kuma a jikinki za su fito. Ta ce na yi biyayya ga masoyina. Wannan shine ƙoƙarin da sufa yake yi fa, su nuna su cusa mana son Allah a zuciya. Sannan masu cewa sufanci ba hanya ba ne, bari su ji son Allah gaba ɗaya a sufanci ya ƙare.
Ɗariƙa son Allah yake, in ka bar ɗariƙa ba son Allah kuma ba inda za ka same shi. Ga abin da ya faru, wannan karatu ka je ka karanta shi a cikin Fathul Majid. Ku yi haƙuri, ban son kira sunan kowane ƙungiya har in gama wa'azina. To amma saboda ina son a je a binciki littafin, ku je ku karanta a cikin Fathul Majid, sharhin Kitabu Tauhid na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab, littafin 'yan izala. Maganan da zan yi nan ku karanta a ciki, ɗariƙa gaba ɗaya ya ƙare yana cikin littafin 'yan izala. To me rikici kuma? Abin da ya zo a cikin wannan littafi, ku saurare ni da kyau ku ji. Wani taro aka yi wata shekara can baya a zamanin magabata, malaman duk duniya manya waɗanda aka sani a zamanin, wani kenan a duniya yana ƙasa kaza, wani kenan a duniya yana ƙasa kaza, aka yi gayya gaba ɗaya a taro a Makka. A Makka aka yi wannan taro. Wai mai tara malaman nan? Kawai wai an taro ne a tattauna akan mahabbatullah, son Allah. A tattauna wai me ake kira son Allah, wane ne masoyin Allah, yaya ake gane masoyin Allah. Kuna jina da kyau? A cikin malaman da suka taru akwai wani yaro a wannan zamani, sunan shi Imamu Junaidu. Muna jin Imamu Junaidu, in ana labarin manyan sufaye dole sai an kawo shi. Imamu Junaidu yana yaro ƙarami a lokacin, amma yana cikin wannan taron. Da malamai suka zo magana akan mahabbatullah, soyayyen Allah, sai suka kalli wannan yaro mai suna Junaidu a lokacin, sai suka ce masa: hatima ladaika ya Iraki, ya kai ɗan Iraki, ka faɗi abin da ka sani mana akan son Allah mu ji, in ya so mu sai mu yi bayani. Kuna ji? Sai Imamu Junaidu ya kada kansa, sai hawaye ya zubo masa, sai ce ai wanda ake kira mai son Allah ga yanda siffansa take, shine abdun zahibun an nafsi, muttasilun bi dhikri rabbih, qa'imun bi ada'i huquqi, nadhirun ilayhi bi aini qalbihi, aharaka qalbuhu anwar haibatihi, wasafa sharabahu min kasi mahabbatihi, wankashafa lahu alhaya'u min astari ghaibihi, fa in takallama fa billah, wa in nataqa fa anillah, wa in taharraka fa bi amrillah, wa in sakana fa ma'allah, fa huwa lillah wa billah wa ma'allah. Wai wannan karatu kuma littafin ɗan izala yake, kuma su ce ba su gane ɗariƙa ba, a ji a yi karatu mana. Kaga ashe duk rashin karatu ne ashe yake kawo rikici tsakanin musulmi. Kuma babu yanda ta Allahu akbar. Wata rana na ji wani malamin da ina faɗi sunan shi kun san shi, sai dai don ba zan faɗi ba. A ba a faɗi, ba a faɗi. Wannan malami na ji yana wa'azi, sai yana zagin Sheikh Tijani radiyallahu anhu, bai san shi ba ne, kuma ya ƙi yadda ya san shi don bai kusanci waɗanda suka san shi ba. Bari ku ji abin da ya faru.
Kun sa lokacin da na bar ƙungiyar Izala a 1991, shekara nawa kenan? Eh? Shekara 20? Kai, na daɗe da bari abin na haka. Kun san a wannan shekara na yi ta yawo a ƙasar nan, ina cewa yana da kyau a hutar da musulman Najeriya. Wannan rarraba kansu da ake yi ba alheri ba ne. Idan kuwa ana son a haɗa kan musulman Najeriya, ina so a yi ƙoƙari a haɗa ni da ni da Malam Ismaila Idris mu zauna mana, mu yi hira, a ɗauka a kaset a yaɗa duniya, kowa ya huta. Ina cikin wannan bayani ban samu wanda zai taimaka mini ya haɗa mu ba. Abin da ya sa na ce a lokacin Malam Ismaila Idris ai shine babban mu duka aiko. Idan na yi magana da duk wani malami a Izala, duk yadda muka yi za a ci ai don ba Malam Ismaila ba ne. Amma sai haka bai samu ba. Har lokacin da na zo Awai, ai kun san Awai ko? A nan Nasarawa State. Da na irin wannan kira sai sarkin Awai, Allah ya ƙara masa martaba, ya ce, Sheikh Adam, na ce mai martaba, ya ce wannan abin da ka nema ka samu, ni zan haɗa ka da Sama'ila Idris ku yi muƙabala, duniya ta fahimci gaskiya.